Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa, idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yau masu kallon Afirka TV 3 a duk da kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin fatawa da muke gaita muku manyan manyan malamai domin amsa tambayoyin ku su shafi addinin ku da kuma rayuwanku. A yau a cikin wannan shirin matar babban malamin wato Sheikh Abdulwahab Abdullah daga tarayyar Najeriya. Sannan muna ba masu kallon mu haƙuri domin a latti zuwan wannan shiri saboda wani tangarɗa da aka samu, da fatan za ku gafarce. Malam, muna sake maka maraba a cikin wannan shirin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, saboda ƙarancin lokaci za mu shiga kai tsaye zuwa ga tambayoyin da masu kallo suka turo. Tun kan fara shirin akwai wanda sun kira suna da tambayoyi kuma mun ansa. Za mu fara da su. Akwai Ummu Salma ta kira take ce malam ta samu saɓani da mijinta, wanda kuma ya kamata a ce ya zo ya kwana a gidanta shekaran jiya ko kuma jiya da yau. Su amma malam bai zo ba, ta yi ta kiran wayan shi kuma baya ɗauka. Malam ta ce ya za ta yi kuma ba sakin ta yi ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya sunanta?
Ummu Salma.
Ummu Salama, ki kara hankuri. Sabanin da kuka yi ne ya tadda hankalinsa ya je ke wannan abu. Kake da kowa yake gagga masa manganu ko ki nemo ya sake ki ko ki fada masa kalmomin da bai dace ba.
Na'am.
A samu manyan shiga tsakaninku.
Na'am.
Inda shi na yi ba daidai ba, kakkarki ba daidai ba. La'alla rashin wayan da bai ɗauka ba shi fi alheri. La'alla kalmomi zaki gaya masa ba daidai ba.
Na'am.
Kuma shi ma kansa muna gaya masa ji tsoron Allah.
Na'am.
Ya hankuri ya zo su tattauna daidaita, in ta yi abin ba daidai ba a nemi walinta su ja mata kunya.
Na'am.
Ba da wannan hanyar na zalunci zai kamata a yi ba.
Shi mijin kenan. Na'am.
Allah ya samu dace.
Amin ya Allah. Allah saka alkhairi. Malam, akwai wani akan layi. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. To layin nashi ya yanke. Yake ce wannan ce assalamu alaikum warahmatullah Africa TV, ina malam fatan alkhairi. Tambaya ta ita ce malam, mijina ne yana zargi na akan zina. Ni kuma wallahi ban taɓa zina ba a rayuwata. Na gaya masa ban aikata ba, ya ƙi yadda. Abin da nake so in sani, zargi yana haramta aure malam?
Zargi baya raba aure, baya sa mace an sake ta ko ta suku shi dan yi li'ani. Mujarrad Zargi ko mace ta yi kazafi ko namiji ya ma matanta kazafi, in ba kai wajen shari'an da aka yi li'ani ba, aure na nan da.
Kawai zargin shi kaɗai. Na'am. Na'am.
A san da wannan.
Na'am.
Ban san wani dalili ne ake samu a kasa Hausa cewa daga samun zargi a tsakanin mace da namiji wai aure ta rabu.
Shi aure ya ba aure.
Wannan ba daidai ba ne.
Na'am.
Zargi zai yiwu ita mace ta zargi mijinta cewa ga abin da yake yi, bai nuna ce auren ya rabu ba ne.
Na'am.
Haka ne namiji ya zargi matansa, in ba li'ani aka yi ba, wannan auren yana nan daram. To amma bai kamata shi namiji yi wannan abubuwan da shi zargi ba kyau.
Na'am.
Kazafi akan mace katanga kun mata wanda ba san ficina ba, ina daga cikin kaba'ir manya-manyan laifuka wanda Allah ya ƙirga su.
Na'am. Subhanallah.
Ina daga cikin manya-manyan laifuka wanda mace da bata san zina ba, bata san hanyar zina ba, a ji a mata kazafi don kai ne shugaban kishi, kai abun da hauka, wannan sharabi yadda ba.
Na'am.
Muna kiransa ji tsoron Allah. Ita kuma duk hanyar ba yanda zai faɗa mata wannan kalma bai ga wasu abubuwa ba.
Baya ga wasu abubuwa. Na'am.
Wuraren da yake so a guje shi, a guje shi, shi ya fi dacewa.
Na'am. Na'am, to Allah saka alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Barka zuwa Afirka TV 3, wace ce akan layi?
Ina magana da Malama Aisha.
Malama Aisha, me tambayan ki?
Tambaya na nan ita ce malam.
Na'am.
Ni ne nike da ciki.
Na'am.
Ne bari.
Na'am.
Cikin wata 3 ne.
Na'am.
To zan iya yin Na?
To za ki ji bayani insha Allah. Ko tambayan?
To, eh, akwai wata.
Na'am.
Malam, ni ne mijina an na je asibiti.
Na'am.
Ina da tsohon ciki, aka ce jini na yayi ƙasa.
Na'am.
To sai aka ce ko ya dinga siyan min abin da zan jini na zai ƙaru.
Na'am.
To malam bai siyan min ba.
Na'am.
To malam, idan na ga kuɗin shi kamar 600 haka. Sai na ɗauka na siya madara.
Na'am.
Da Maltina.
Na'am.
Malam na sha, to malam na yi laifi?
Na'am, za ki ji bayani insha Allah. Da insha Allah mun gode.
Na gode.
Na'am. To Allah saka alheri. Malam, akwai malama Hauwa take ce yar uwanta sun samu saɓani da mijinta, sai mijin yake ce mata in akwai saki 10 ma shi ya sake ta. So ta zo za ta tafi kuma sai aka yi sulhu tsakanin su, ta zauna ta ci gaba da zama a gidan. So bayan wannan kuma ya sake ta kashi biyu a wurare daban-daban. So malam, ya wanda kuma yanzu sun ci gaba da zaman, an sake daidaita, sun ci gaba da zama, wai ya matsayin wannan auren nasu?
Eh, sun saba ma Allah. Wancan da ya ce in akwai suke 10, ba ƙirga 10, ɗaya za a tabbatar masa.
Na'am.
Kagan ɗaya kenan.
Na'am.
Shi daga baya saki, daga baya saki a daidai kuwa guda uku. A wurin tsakanin su haram ne.
Na'am.
Ne na fahimci zancen.
Na'am, haka ne.
Ɗaya da ya yi magana cewa saki uku ne ya yi, a wajen maza malike ma saki uku za ba shi.
Ba ma ɗayan ba.
Ba ma ɗayan ba.
Na'am.
To wasu malamai sun yarda amma da shi ɗaya. Tun da ya zama ɗaya, ya zo ya saka, ya zo ya saka. Allah kuma ya ce at-talaqu marratan.
Na'am.
Fa imsaku bi ma'ruf aw tasrih bi ihsan.
Na'am.
Babu aure a tsakanin su.
Na'am.
Zaman zina suke yi.
Subhanallah.
Saboda haka rabuwan shi ya fi masa alheri.
Na'am.
Kuma bai kamata iyayen yarinyan ta saurare ana zama irin wannan zaman.
Subhanallah.
To sun halaka da 'ya'yansu, sun halaka da 'yarsu ne. Waɗannan masu soye-soyen zuciya ba sa gane nassin Qur'ani wala hadisi. Su yi barna daga bayan kuma su ma shari'a tawaye, wanda ba daidai ba ne. Su doki yarinyansu su raba su da auren.
Na'am. To insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka zuwa Africa TV. Wace ce akan layi? Malama Aisha, me tambayan ki?
Ina ma malam barka da zuwa.
Malam na ansa.
Alhamdulillah.
Me tambayan ki?
Tambaya na shi ne malam.
Aiwa, na'am. Layin Malama Aisha da jihar Taraba yanke. Malam nake ce, malam tambaya ta ita ce, idan mutum yana sana'a sai riba ta ninka da ninki 10 ko fiye da haka, shin hakan ya halatta malam?
Wayan hana? Ai ba ninka 10 ba ne. Kasuwanci an hana cuta ne. Amma yanzu ka siyi wannan waya 1,000, shi ma bukaci ya zo ina sai da shi 10,000. Eh, ba laifi ba ne. Amma kar ka yi kariya, kar ka yi kagi, kar ka danne mutane.
Na'am.
Na fatan gane.
Na'am.
Domin wata na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da dirham da ya je ya siyo masa rago.
Na'am.
Layya.
Na'am.
Shi sahabin ya zo, wannan dirham da ake sayi rago ɗaya, shi iya ciniki shi ya siyo rago biyu akan dirham ɗaya. Shi ya sadda rago ɗayan, shi ya kai ma manzo Allah kuɗi da rago.
Na'am.
Kaga ninki ne wannan.
Ƙwarai da gaske.
Bai cire hannu shi da ya masa addu'a ma cewa ko kasa zaka sai shi ka samu riba. Don na sai abu 1,000, na samu wanda ya sai shi 5,000, 6,000, ba tare na masa karya na ce ga yanda yake ba, buƙata ne ya taso, kayan taso. Misali yanzu an hana shigo da kaya, yayin da na sai kaya na siyo kamar misali na siyo buhun shinkafa 20,000 20,000, shi da aka rufe boda, shi shinkafa ya taso da yawa.
Buhun shinkafa Na'am.
Ana neman, amma kuma ni ban ɓoye ba.
Gashi nan kasuwa.
Ga kasuwa, amma farashi ne tashi.
Na'am.
Ƙarshe kuma 30 gin dama na ne in sayar yadda na sai kun ka in sayar da farashi ke. Haka ne kuma inda an buɗe boda aka shigo da kayan, ni na sayi shi ya 20, shi ya fada ya koma 10, wa zai doka asara?
Kai.
Shara ba ruwansa da farashi. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zai haddada farashi ba.
Mm.
Baya kayyade farashi. Amma abin da ake so, abin da ake gudu, kar ka zalunci mutum ka zo ka rinsa abin cewa kaza kaza kaza.
Malam, tausayi fa.
A ce ba tosai ba ne. Ai tosai sar ma kaya mutum ma tosai ne.
Malam, ninki 10 fa aka ce.
Eh, shi nake gaya maka yanzu kai da kake faɗa, ai ba za ka yarda kaya in an zo ana sai kayanka, ka sayi abu daga Sudan ka zo da shi a nan,
Eh. Eh. Eh.
shi ka zo ka sayi shi a can, ga yadda ka sayi shi a can, waya ka sayi shi $100, shi ka zo ka samu da ya sayi shi $500, zaka ce ba za ka sayar da shi ba.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Allah saka da kai. Salamu alaikum warahmatullah. To wallahi na shi ya yanke.
Na'am.
Da fatan zai ka farce mu ban Allah.
Na'am.
Na malam ce assalamu alaikum, barka da warhaka malam. Dan Allah ina tambaya ne a kan yaro da ya kai shekara 20 amma malam baya yi sallah. Na yi faɗa har na gaji. Har kai da na daina bashi abinci, amma kuma duk da haka baya yi sallah. Wanda kuma na ji an ce duk wanda ya rasa juma'a guda uku ya fita daga musulunci. A malam, ya hukuncin wannan ɗin?
Ai ba zancen juma'a ba, zance amsa salawati za a kai ne. Ya zama tarik ya rabu da shi, ya kore shi a gidan.
To.
In ba tun da ya ki yin addini kwata-kwata, ai sallah shi na jini.
Malam, wannan koran zai warware matsalan?
Me zai ba zai warware ba. Yanda ya faɗa cewa duk hanyar da zai biyo ta yaki, shin ajiye arna gida. Ai mutum ya ci ba sallah shine kafirci na ƙarshe.
La ilaha illallah.
Eh, lakum jinuku aleji je wajen da zai yi, amma in dai har ya ɗauki matakin duk da zai yi, in ba ya sallah sallame shi a gidansa, ba ruwansa da shi, shi ya fi masa alheri.
Na'am. Na'am. Allah saka alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka zuwa Africa TV 3.
Kuna magana da Mama Abdullahi.
Mama Abdullahi, mai tambayan ki?
Wa alaikum salam.
Mama Abdullahi, da ke sautin TV ki dinga jin mu ta waya. Mai tambayan ki? Allah, Mama Abdullahi ya yanki. Assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka zuwa Africa TV.
Barka da dare, barka da ina ma malam barka da dare da barka da zuwa.
Malam na ansa, wane ne akan layi?
Sunana Mai Nasara Abdullahi daga Maraban Jos.
Mai Nasara, mai tambayan ka?
To tambaya ta, ina tambaya ne akan magana ta zaman aure tsakanin namiji da mata guda biyu.
Na'am.
Sai kasance yau ina ɗakin wannan.
Na'am.
To sai kasance ita ta yi tafi ta je anguwa.
Anguwa, na'am.
Anguwa yau, wato ita kuma wannan da bana ɗakin ta sai kasance ni da ita ne a gida. Sai kasance har muna zaune sai wani dalili sai sa har na je na kwanta da ita.
Na'am. Na'am.
To a matsayin wannan kwanciyar yake, ko kuma mutumin da misali kamar gidansa biyu ne.
Na'am.
Yau iya wannan gidan sai ya tashi ya gama abin da ya gama a nan, sai ya tashi ya je gidan ɗayan don ya bata kuɗin cefane, da ya je kuma sai ya kasance wani abu ya kasance tsakaninsa da ita.
Na'am.
Shi ne ke son ƙarin bayani.
To za ka ji bayani insha Allah.
To ina ma malam fatan alheri.
To Allah saka da alkhairi. Malam, tambayan Malama Aisha take ce ciki ne faɗi a wata na uku. Shin malam za ta ci gaba da sallah da sauran abubuwa na mu'amala sauransu?
A ginin biki ne.
Na'am.
Da wata ɗaya ne ko satuka ne, to wannan ginin zai zama ginin bacicin gini ne.
Na'am.
Amma da ya kai wata 3 ko wata 4, wannan ginin biki ne, ta yi hankura shi ginin ya saya.
Sai ya tsaya. To insha Allah. Wala ko na kan layi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, ni ce na ƙara dawowa. Tambaya na shine, malam, menene hukuncin mace tuka mashin?
Na'am.
Menene hukuncin mace musulma ta tuka mashin?
Ta tuka mashin?
Menene hukuncin mace ta tuka mashin?
To za ki ji bayani insha Allah.
To malam, na gode.
To mun gode, mun gode.
Malam, gida lafiya.
Ah, insha Allah. Malama Aisha tambayar ta biyu take cewa tana da ciki ne kuma suka je asibiti sai aka ce jinin ta ya ƙasa sosai. Aka ce miji ya kamata a dinga siya mata abubuwan da za su ƙara mata jini. So mijin sai bai siya ba. Wata ran ya ajiye kuɗi sai ta ga ko a cikin kayan shi ta ga naira 600.
Sai ta ɗauka ta je ta siya kayan kwalam da makulashi wanda zai ƙara mata jini. Malam, ya hukuncin abin ta yi?
Shara ba ya son sata. Sata kuɗin namiji shara bai yarda da shi ba. Amma duk abin da yake da magana ciyarwa.
Na'am.
Ita abin da asibiti suka gama ai ciyarwa ne.
Na'am.
Da har miji na da shi shine ruwa.
Eh.
To ba laifi ta ɗauka, amma ban da shi a dan saurare shi.
Na'am.
Amma ina da shi ne ki kuma ita asibiti sun rubuta mata dole ta ci ta samu rayuwa. Ciyarwan kuma wajibi na kan miji, wannan ta ɗauka ba laifi.
Na'am.
Amma har kawai shagaba ce miji la'alla ba shi da shi, wannan kuɗin shi za a cinye. Wanda kanyen ganyen zogarin da abubuwan da bai wuce naira 100 ba za a hada abincin za a ci a samu a nan Afirka. To amma duk wanda macen da take gan cewa lalle an siyo mata abubuwan da ya fi ƙarfin miji, wannan shara bai yarda ba.
Na'am.
Amma inda miji na da shi kuma ya ajiye shi ruwa ne, to ta ɗauka ba komai.
Na'am, bil ma'ruf.
Eh.
Insha Allah saka alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wani ne akan layi?
Na magana da Muhammad Nasir da Gombe.
Malam Muhammad, me tambayanka?
Na shine
Malam Muhammad Nasir.
Na'am.
Rage sautin talabijin ɗin ka dinga jina ta waya.
To.
Me tambayanka?
Tambaya na shine
Na'am.
ni ne na samu kaina a cikin janaba.
Na'am.
To sai na kuma ja mu sallan jami'i.
Sai kai mene?
Sai na ja mu sallan jami'i.
Na'am.
To bayan na tuna ban sake tunawa ba sai da mai sallan isha.
Na'am.
To shi ne nake tambayan malam me hukuncin wannan sallan da na ja mutane jami'i
Da sanin ka aka yi?
cikin janaba.
Malam Muhammad,
Na'am.
ka san da janaban ko kuma cikin mantuwa kai?
A'a, cikin mantuwa ne.
Na'am.
Ban sake tunawa ba.
Na'am.
Ban sake tunawa ba sai da mai sallan isha.
To za ka ji bayani insha Allah.
Yau, na gode.
Na'am.
Allah mai da gida, Allah mai da malam gida lafiya.
Amin ya Allah, amin ya Allah. Malam mai nasara daga Maraban Jos, jihar Kaduna yake cewa mutum da yake da mata biyu, sai ɗayan ta fita anguwa saboda wani dalili, so yana zaune a gida shi da ɗayan matan wanda ba a ɗakin ta yake ba, so kuma suna zaune dai har wani abu ya kasa shiga tsakaninsu na ma'aurata. Malam, wai ya hukuncin haka?
Kuskure ne, amma ba zina ya yi ba. Jahilai suna cewa wannan abin da aka yi zina ne. Wannan kuskure ne.
Na'am.
Yi ƙoƙari rama ma wancan in ya kama wani lokaci.
Na'am. Na'am.
Amma ba zina ya yi ba, matansa halal ne.
Na'am. Allah saka alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Barka zuwa Afirka TV. Malam Suleiman ne?
Eh, Malam Suleiman ne daga garin Jos.
Malam Suleiman, me tambayan ka?
Yawa, tambaya na shine ya halatta idan mutum aka mai ayyuwa dan za a yi naɗin suna haka ranar 7 haka a masallaci, shin ya halatta irin a zo a raba minti a ce kamar a sa masu yaron Abubakar a yi addu'a, shin me hukuncin haka? Ya halatta a shar'ance a dinga yin haka?
To za ka ji bayani insha Allah.
Sai tambaya ta ta biyu kuma.
Na'am.
Tambaya ta ta biyu shine idan yanzu ana sallah haka an san cewa dai duk inda aka kira sunan annabi za a mai salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kamar yanzu limami yana sallah haka, idan ya zo gurin da aka ce Muhammadin Rasulullah, to na yi sallah a wani masallaci ne, sai na ga a masallaci ne na ji mutane limami ya ce Muhammadin Rasulullah, sallah mangariba ne, sai mamun kowa sai ya ce sallallahu alaihi wasallam, sun faɗa a bayyane suka faɗa ba a zuciya suka faɗa ba.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am. Na'am.
Shi ne nake so in san to hakan ba laifi ko kuma akwai laifi?
To za ka ji bayani insha Allah.
Shi ne tambaya na.
To za ka ji bayani insha Allah.
A gaishe da malam.
To malai na ansa, jazakallahu khairan. Na'am. Mun ansa tambayar malam mai nasara malam. Malama Aisha take cewa shin mace ta tuka, ya hukuncin mace ta tuka mashin malam?
Kuma zai gya fitina ba. Bukata ya taso haka shi ta yi.
Na'am.
Amma duk abin da ta sa kayan da zai bayyana al'auranta kuma ta yi gasa da maza, Ta shiga cikin gumuzu da wanda zai gya fitina shine ta nisance shi.
Na'am.
Ba a son mace ta bijira kanta wajen da zai zama mata fitina.
Na'am.
Amma yanzu kamar inda ta tafi ta kai kaya abinci gona ko kiwo ko wani abu ne ya taso ko makaranta ne wanda kuma ta sa hijab, akwai dalili ce ta zo ta doki yara da bisa darura.
Na'am.
Da tuka mota da wannan ba tare da wani ta ficina wani ba, ta fito da al'auranta bai ba komai a kai.
Mm. Na'am. Na'am.
Tun da lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mata suna haura kuma inda kuma maza suke hawa haka suke hawa, su ne lokacin abun hawa.
Na'am. Mm.
Wannan shine.
Khair insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam, ya gajiya.
Barka zuwa Africa TV, wace ce akan layi?
Lafiya. Aisha ne daga Najeriya, daga Taraba.
Malama Aisha, me tambayan ki? Malama Aisha?
Aisha to.
Malama Aisha, rage sautin TV ki dinga jiya ta waya.
Tambaya da na'am malam. To. Assalamu alaikum.
Na'am Malama Aisha, ina jinki.
Da kai su.
Tambaya ta ba.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Malama Aisha, muna jinki, me tambayan ki?
Tambaya ta batun maganar jini ne malam.
Na'am.
Kamar yanzu na yi al'adan yana rikici hakan nan.
Na'am.
Eh, na ce ba.
Ina jinki, ci gaba da magana ki kawai.
To, al'adan yana rikici ne, kamar ya je ya dawo, ya je ya dawo.
Na'am.
Eh, da yan ya je ya dawo, to sauran kwanaki ya je ya dawo, ya je ya dawo dai. To wanda na je na tambaya sai suka ce min in ci gaba da ibada na haka. To amma to da jinin in ya tsaya bayan kwana 2 zan yi sallah ne, zan iya wanka ne, ko kuma a'a ya je ya dawo haka in ci gaba da ibada na haka? Shine nake so a yi mini.
A'a, wasu kwanaki ne yake zuwa yana dawowa, kwana ya hana hakan?
Eh, kwana 2 ya dawo, kwana 6 ya dawo, kai dai tsakanin kwanakin bai da nisa duk.
To aka haɗa su gaba ɗaya sai kwana?
Da kyau.
Eh, gaskiya yana kai sati 2, sati 3.
Sai ya ɗauke kuma gaba ɗaya.
Kalan gini yaya? Kalan ginin da na al'adan duk dai suke ne?
Yana kai sati 2, sati 3 dai malam.
To ya kalan shi yake? Kalan ne yake da farko haka yake a ƙarshe?
Eh, gaskiya kala ɗin ba ja ba ne, wani irin kala ne kamar wani gallura haka nan malam.
Na tambaye ta fita. Tayyib, za ki ji bayani malama insha Allah, insha Allah.
To na gode, Allah ya saka gaida malam.
To. Amin ya Allah. Malam Muhammad Nasir daga jihar Gombe yake cewa ya limanci mutane sallah, ya ja mutane sallah, kuma alhalin yana da janaba, cikin mantuwa bai tashi tuna ba sai da ya zo sallan isha'i sannan ya tuna. Malam, ya hukuncin waɗannan salloli da ya yi, hukuncin sallan wanda aka ja su sallah?
Shi dai zai wanka ya rama sallolin.
Na'am.
Amma wanda ya sallan su yana nan daren, ba abin da ya same su, kuma ba shi da buƙata ya gaya musu.
Na'am.
Sallan su yana nan daren, bai shafe su ba, sallan su daban, sallan su na daban.
Na'am.
Amma nasa zai wanka ya koma tun da ya manta, shi ya wanka ya koma ya rama sallolin.
Mm. Mm. Khair insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Barka zuwa Africa TV.
Eh malam, an wuni lafiya.
Lahiya lau malam, me tambayan ka? Waye akan layi tukuna? Ya sunan?
Eh, sunana Musa daga Damaturu.
Malam Musa, me tambayan ka?
Eh, wato wasu ne akwai abin da yake damuna zuciya na, irin kamar shaɗan ya raya maka abu irin na sabuwa zuciyanka, to amma ba yau da son raina ba ne, amma abin yana yawan damu. Shin Allah zai kare mutum da wannan laifin?
Na'am. Tayyib, zaka ji bayani insha Allah.
Eh, shine.
To jazakallah khairan. Na'am, Malam Suleiman daga jihar Plateau, malam yake magana akan cewa in za a sama yaro suna akan zo masallaci a raba cingam da dai sauransu. Malam, ya hukuncin haka?
Su mutane in an ce su yi kaza shi su juye su yi kaza. Wanda suke su kawo cingom da abin nan goro a masallaci suna kwakwai da yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da masa haihuwa waye gari asuba shi ya faɗa cewa ga mun haihuwa.
Mm. Mm. Na'am.
Shine wanda suke cewa to suna a kwakwai da sallah asuba yi wannan. Shi manzo Allah labari ya bayar ba suna yi ba.
Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam da yawa ya gari rahaman la ya masa na haihuwa jajir shi ya ce na an mu haihuwa jaje na sa sunan baba na Ibrahim.
Mm. Ah. Ya ba su labari ne kawai?
Ba su labarin ne.
Na'am.
To yanzu mutane sun mai da shi inda an haihu shaji masallaci a kawo goro da wannan. Shi shara abin da ba yi ba cin gyaran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma haihuwa ga yanda shara ce lokaci ko wannan bakwai a yanka a sa masa suna. Ba shi an taron hana ba wani abu ba.
Na'am.
Naman in kana son zumunci to naman da aka ce a yanka shi aka ce ka ba mutane, ba ce a ba su kai masu ruwa naman ka dinga ba su goro da abin nan da dabino ba, ba su ake so a barawa.
Da dabino ba.
Abin da zaka yanka cikin su aka ce ka doki nama ka ciyar da fakirai.
Na'am.
Wannan shine.
Na'am. Insha Allah saka alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam warahmatullah. Barka zuwa Africa TV.
Barka ka da ina wani ne?
Lahiya lau, ce akan layi?
Mama Abdullahi sun sake dawowa.
Mama Abdullahi, me tambayan ki?
To abin da ake tambaya ta malam game da sallar ƙasar.
Game da mene?
Sallar ƙasar.
Na'am.
Da yake ni ma'aikaciyar asibiti ce, to da inda nake da garin da nake zuwa garin da nake aiki ya kai kilomita 10.
Na'am.
Kullum ina zuwa ba can naka kwana ba, kullum ina zuwa na da to ya halatta in sallar ƙasar garin da yake kullum suna shiga garin ko kuma a'a. Da yake wasu malamai sun yi bayani ta sallar ƙasar kwanaki 3 in ta wuce hakan in ba za a yi ba.
Na'am. Ba tambaya ta fita. Za ki ji bayani Mama Abdullahi insha Allah. Insha Allah.
Sannan tambaya ta ta biyu.
Na'am.
Wata mata ta ya da mijinta.
Na'am.
To tana zaune garin su ta tafiya. Sai mijinta ce in ta yi tafiyan nan
Sai ta mene? Na'am.
ba tare da izinin shi ba, babu auren, babu ruwan shi.
Mm.
Sai ta yi tafiya da ta shigo garin suka tawa da ita da mijin sai ta fasa can gida. Ta tashi tahowa ta taho garin ta tahowa ta tabbar mijin can gida. Shi kuma mijin sai ya aika takardar saki gidan ba tare da bayani ya kawo mata nan inda take zaune ba.
Na'am.
Sai ya taho nan inda take ya iske ta, bai faɗa mata cewa ya sake ta ba, bai ba ta labari ba, sai suka zauna suka yi cewa ta aure.
Na'am.
Sai bayan kwana 2 sai ya ce mata ai ya aika mata takardar saki can gidan su.
Na'am.
To daga nan dai sai muka ta bari a ƙara bincikan malamai, to shine mun kayan bai ga Afirka TV.
Dama ya taɓa sakinta ne kafin haka?
Eh?
Ya taɓa sakinta ne a baya?
Ya taɓa saka ta a baya.
So nawa?
So guda.
Tai, to za ki ji bayani insha Allah.
Sai to babu laifi.
Insha Allah. Malam Suleiman har yanzu daga jihar Plateau tambayar ta biyu cewa
Eh, ya taɓa.
salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sallah, mun ambaci sunan manzo Allah a cikin sallah.
To babu laifi. Na gode. Allah ya mai malam gidan shi lafiya.
Amin, mun gode ma Abdullah. Ya je wani masallaci ayi sallah sai aka ce aka karanta Muhammadu Rasulullah sai gaba ɗaya masallacin suka yi salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Malam, ya hukuncin haka?
In za a yabu a yi sunnace sun manzana wajibi ne, kuma yi salatin babban lada ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
To amma yi shi yadda magabata suka yi.
Na'am.
Na ambaci manzana sallallahu alaihi wasallam inda ana sallah za ka yi salata a ɓoye, ba wai zuci ba.
Mm.
Ka yi shi sallallahu alaihi wasallam wanda ba wani ka wani ya ji ba.
Na'am. Mm.
Wani ba su daga murya a yi tashwisha kan abin da liman yake yi.
Na'am.
Za a iya yi shi amma ba tare da daga murya ba.
Na'am. Malam saka da alkhairi. Malama Aisha daga Taraba take cewa tana fama da ruɗewan al'ada. Ya zo ya tafi, ya zo ya tafi, kan sati 2 zuwa 3 haka.
Eh, ta bayyana abin da yake akwai ginin na farko wanda ta san kalan ginin al'ada ne.
Mm. Mm.
A nan za ta saya ta daina sallah, ta daina azumi, ta daina kwana wajen mijinta.
Mm.
Ma sauran ginin da ke wasa da ta da canja kuma kamar garuna nan wannan ba ginin al'ada ba ne. Ta yi wanka ta ci sallanta.
Na'am.
Lokacin ya ji ta yi alwala ta yi sallah. Wannan ba baccicin gini ne, ba shi da alaka da barin sallah da azumi da sauran.
Ta gama kwanakin ta kenan da Na'am.
Ya ta gama kwanakinsa tun da jinin ya canja.
Na'am. Na'am. To Allah saka alkhairi. Shi kuma Malam Musa malam daga Damaturu ke magana akan cewa yana fama da waswasi malam. Shaiɗan karaya mishi wasu abubuwa na saɓon Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce malam, shin Allah zai kama shi da wannan?
Kwanan ya wasan yi sakaci ba. Wasu ai sakaci suke yi.
Na'am.
Ba zama wurin da zai samu yanayin canjin. Kullum a wajen shubha yake. Ina tare da wanda ba mutanen kirki ba, ko kuwa shi ma ya gina wani abu ga zuciyarsa ya ki bari.
Ya dinga biyan zuciya kenan.
Ya ringa biya ma zuciya. To saboda haka shi ke shi halaka.
Mm. Mm.
Amma mutum yana da wannan tunanin farko ya je wajen da ilimi ake ilimi kuma ya lazimci mutanen kirki.
Na'am.
Shi ya yi tunanin kansa shi waye ne. Nukta mani ne. Saman haka aka same shi, kasa aka same shi.
Duk wasan wasu wasan da yake shi duba shi waye ne, sirara aka haife shi. Haka za a sa shi likafin a birne shi. To amma ya ba da kansa yana ta yawa wasu wasu, shi ke zai zo mai ya ce ma waye harci Allah ma.
Subhanallah. Subhanallah.
Saboda haka irin waɗannan kare ba da ƙofa wannan.
Na'am.
Ringa zuwa wajen da ake ilimi, ringa zuwa wajen malamai, ringa kusanci da Allah da ya duba kudura Allah da salati shine daidai.
Na'am.
Amma ya bar kansa cewa su wasu wasu ne ta bar shi zai bar jinin ma ya ridda ma.
Subhanallah. Subhanallah.
Yanzu dai abin da ya kai ba za a ce ya yi laifi ba, amma kai ci gaba da yi.
Na'am.
Ya doki hanyar da zai yi maganinsa.
Na'am. Allah saka alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka zuwa Africa TV.
Yawwa, barka.
Wace ce akan layi?
Na Maman Mahasin ne.
Lahiya lau. Na'am?
Maman Mahasin ne.
Mama Mahasin, me tambayan ki?
Tambaya ta shi ne da Allah malam, mijina yana sai da lemo.
Na'am.
Yana sai da lemo.
Na'am.
To yana sai da lemo, yanzu Kirsimeti ya yi, shi ne wai zai iya siyarwa a Kiristoci ko ba zai iya ba?
Tayyib, za ki ji bayani insha Allah.
To kuma sai tambaya ta ta biyu, kwanaki na yi kuma wallahi ban kalli maimaici ba.
Na'am.
Akan matar da mijinta ya sake ta ba ta jinin al'ada in tana shayarwa.
Na'am.
To yanzu kuma bata shayar ba, kuma mijin nata yana so ya maida ita, bata yaye ba.
Na'am.
Akan sai ya ba ta sadaki ko ba sai ya ba ta ba?
Saki nawa ya mata?
Eh, ɗaya.
Tayyib, za ki ji bayani insha Allah.
Ina barka malam, ina gaida malam.
To za mun gode insha Allah.
To mun gode malama, mun gode.
Malam Ummu Abdullah, Mama Abdullahi take tambaya cewa na'am, tana aikin asibiti ne a wani gari, kullum sai ta je garin ta dawo kusan kilomita 10.
Kin ga kashe shi mana.
So malam, ya maganan ƙasaru a kanta? Za ta yi ƙasaru kullum ta je can?
Sun ana kira na zuwa unguwa ko tafiya ne? Shine bambanci.
A tafiya ne.
A ba za a ce ba kai haka ne wannan.
Kilomita 10.
E kilomita 10 wai haddada. Ya ce kilomita 10 yanzu zaka iya zuwa a kona dan gora yanzu ka zuwa nan Kano.
Mm.
Sha ce tafiya ka yi?
Mm.
Wani wurin kona gando kona dan gora nan za a ce unguwa ka je a yanzu har da ake ciki.
Gaskiya. Na'am.
Inda irin wannan ne a cikin gari sun yi juna ba za a kira shi tafiya ba.
Na gari ya yi girma. Mm. Na'am.
Amma abin da zai nika tafiya ne zai doki lokaci. Wanda da nika gara tafi na wannan shi a kira tafiya. Amma duk kaman bakin gari na haka wanda ana can mado ana jin ihu a gida ana ce wannan ba za a cika sallan sai ya fi mata.
Na'am. Na'am. Take ce malam, wata ne kuma mijinta ya aika mata, suka samu saɓani da mijinta kan cewa kar ta fita ko wani abu makamancin haka, sai ya rubuta takarda ya aika mata. Da aika takardan sai aka yi wani gida, kuma ita ta fita da gidan ta je wani gidan daban. So da ya je, misali kaman ya aika mata takarda gidan iyayenta.
Ban gane ba.
Ita kuma ta dawo nan gidanta, ya ɗauka tana gidan iyayenta sai ya tura takarda gidan iyayenta. Ita kuma ta riga ta dawo gidanta misali. So da ya dawo gida sai ya same ta a gida, sai kuma mu'amala na aure ya shiga tsakaninsu da ita. So malam, ya hukuncin hakan take cewa?
Mu'amala wurin yana nufi ya dawo da ita kenan.
Ya da na'am.
Darura shari'a ya dawo da ita kenan.
Na'am.
Ya dawo da ita kenan. In bai dawo da ita ba ya ce sake ta ne wancan sakin da yana nan, amma mu'amalan ce dawo da ita ne.
Na'am.
In dai ya yi trafi bai dawo da ita ba zai biya ta jiya na saduwa.
Na'am.
In tana da waye ya ce shi ta ce a biya ta masa jiya saduwan da ya yi.
Eh.
Shi ba zina yi ba.
Na'am.
Amma dawowa ne ya dawo da ita ne saduwa.
Na'am.
Daga mujar miji ya saki matansa ya sa da ita ya nuna cewa ya dawo da ita ne.
Ba sai ya faɗa ya furta.
Shi ba shi ya faɗa ba, amma ya in ka ce bai dawo da ita ba to saduwan shi ya biya ta in ta tashi tema shi ya biya ta hakkinta.
Na'am. Na'am. To jazakallahu khairan. Malam Ummu Hassan take cewa mijinta yana sayar da lemo ne kuma Kirsimeti ya kusa, shin zai sayar da lemon ga wanda ba musulmai ba? Wato Kirista kenan.
Ciniki ba wanda ya ce da kai kar ka yi da wani ba, amma bi za ka je ka kai masu ne don su yi da shi, shi aka hana.
Na'am. Na'am.
Amma kan da shi kowa ya zo ya sayar ka sayar.
Mm.
Amma ka ware ne don ka sayar masu don su yi wannan abun, to shara bai saka wannan ba.
Mm.
Amma ciniki ka gasa kowa ya zai zo ya saya ba wanda ya hana ka yi.
Mm.
Na fatan gane wannan.
Na'am.
Eh, amma ka ware don ka yi wannan abun ne.
Mm.
Allah ya ce wala ta'awanu alal ismi wal udwan.
Na'am. Saka alkhairi. Tambayar ta biyu malam take ce mutum ne saki matarsa kuma idan tana shayarwa ba ta Ba ta al'ada. So ya hukuncin abin nan wannan sakin? Kuma mata ce saki ɗaya ne ma aka yi.
Aisha ta ga al'ada tunda tana ganin gina al'ada.
Na'am.
In kuma bata gani ba har zai dawo da ita, ta dawo ko da shekara ɗaya ne. In tana son ta gama wannan, ta yayi yaro. In ta yayi yaro, shi gine zo mata. Wani kuma ko an yayi ginin ba zai zo ba, shi a nan za ta sha magani don gine zo mata.
Na'am.
Na fata an gane, ma dama tana gan gina al'ada ba za ta koma kirgan watanni ba, saboda wanda ba sa gan ginin al'ada in sun wata 3 sun gama idda kenan.
Da suka wuce shi.
Tsohuwa da yarinya.
Na'am.
To amma tun da ita tana gangin al'ada, amma wani sababi ne hana ta gangin al'ada, in ma rashin lafiya ko shayarwa.
Na'am.
To waɗannan da shayarwa ne, ta dakata da shayarwa don ta gangin al'ada.
Na'am.
Rashin lafiyan kuma ne, ta je asibiti a ba ta magani ta gani a ginin al'ada.
Na'am. To malam, Allah saka alkhairi. Malam, ana nuna cewa lokacin shirin ya zo ƙarshe, za mu dasa aya insha Allah sai Allah ya kai mu gobe bi idhnillah ta'ala. So Allah saka alkhairi, Allah mai da malam gida lafiya. Masu kallon kuma Allah saka muku da alkhairi, Allah ya sake haɗa mu a wani majalisin na gaba bi idhnillah ta'ala. A wani abokan aiki na suka taya na gabatar da wannan shirin nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci.